Barkan ku da zuwa tashar AMD TV Hausa. Yanzu yanzu jarumi Aminu Sharif Momo ya haɗu da ibtila'i a cikin kasuwar Singa. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Shahararren jarumi kuma babban mai shirye-shirye a Arewa 24, wato Aminu Sharif Momo, yanzu yanzu ya haɗu da ibtila'i a cikin kasuwar Singa yayin da aka fasa mai gaban motarsa yana cikin tsaka da tafiya a cikin kasuwar. Su dai kuma takamaimai ba a ce ga wanda ya fasa mai wannan gaban mota ba, sai dai kuma ya tabbatar da shi ga wanda ya fasa mai wannan gaban mota. Yayin da ya shafa wa idonsa toka na ganin cewa babu shakka dole fa sai an biya shi wannan mota tashi da aka fasa mai, domin ya kira abin da ganganci. Duba da yanayin bata bayyana ba mu a gare mu cewa mai baro ne fasa mai ko kuma mai mashin ko kuma mai wani abun ko wani abun ya je tunkuya. Su dai kuma mutane da dama na gefe-gefe waɗanda suke son su ji rigimar ta ƙara ƙarfi, wasu kuma suna so su ga rigimar ta lafa. Wasu kan iya cewa dama ai wannan halayya 'yan wannan kasuwa ce ta Singa, ganin cewa 'yan dako waɗanda suke zirga-zirga ne da kullum, walau a baro walau kuma a ka. Za ka kawai suna tafiya su ne kansu tsaye, babu ruwansu da abin da zai faru. Idan kawai suna tafiyan nan kowa suka gamu da shi za su iya buga mai idan dai 'yan baro ne, idan kuma ɗan ɗauka a ne za su iya shigewa kuma gaban waye, duk ma abin da zai faru ya faru. Duba da yanayin su kawai sauran su je su kai inda za su kai wannan kaya a biya su kuɗin su, a ɗau haƙƙin su a ba su, wannan shine abin da ya fiye musu, ba wai rayuwarsu ba da kuma rayuwar wanda yake ya kasance suke wasa da rayuwar tashi. Wannan lamari faɗa wannan abu da aka yi a dangane da 'yan kasuwar Singa ya ƙarawa wannan jarumi Aminu Sharif Momo ƙarmi wajen ganin cewa dole sai an biya shi wannan mota tashi da aka fasa mai gabanta. Yake ganin cewa kamar damejin ta aka yi, babu shakka idan dai har aka bar shi a haka to fa shi an cuce sa. Sai dai ko mutane da dama na daga gefe gefen sa waɗanda babu ruwansu, ko kuma ta yi mutu ko ta yi rai, wato dai ko ta ƙara ƙarfi ko kuma ta yi ƙasa. Su fito suna cewa babu shakka wannan al'amari ne wanda ba za su goyi bayan Aminu Sharif Momo ba, kuma ba za su goyi bayan wannan wanda ya mai ta'adi ba. Waɗanda ko suke so su ga rigimar ta lafa sukan cewa da Allah ya yi haƙuri, shi fa wannan mutum ne wanda an san shi a ko'ina kuma babban jarumi ne, har suke cewa ba girmansa ba ne ya ce sai an biya shi wannan mota, tunda dai mai faruwa ta riga ta faru. Idan dai Allah subhanahu wata'ala ya sa kuma ya saukar da abu, babu wanda ya isa ya hana. Duba da cewa idan ya yi tunani da shi da mota don Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ne, ko shi kansa idan Allah subhanahu wata'ala ya ga damar karɓar su to babu shakka zai karɓa. Daga ɓangaren mutanen da suke so rigimar talafa kenan suke cewa ya amfani da irin wannan taushidin ya haƙura ya duba Allah ya duba annabi ya haƙura da wannan batun cewa sai an biya shi tunda mai aukuwa ta riga ta auku. To amma fa shi Aminu Sharif Momo yana duban ɓarnar da aka mai ne ta kuma rainin hankali ce, to wannan abun ba zai ba shi damar haƙuri ba. Daga bisani dai da aka ga babban jarumin Aminu Sharif Momo ba fa zai haƙura ba, wani daga cikin wasu manyan mutane ya bugi ƙirji ya biya shi kuɗin iya adadin ɓarnar da aka mai. Ya ɗau 10,000 ya bashi, kuma Aminu Sharif Momo ya sa hannu ya karɓa har ma da ƙoƙarin ƙirga su ɗaya bayan ɗaya don ganin cewa lallai waɗannan kuɗi sun cika babu wani gibi a dangane da su. Yayin da mutane suke cewa gaskiya dai Aminu Sharif Momo an ji kunya, duba da yanayin cewa wanda ma ya ma wannan ɓarnar yana ikirarin cewa shi masoyinka ne. To amma kuma ka zo ka karɓi waɗannan kuɗi ko kunya babu har da wani irgawa, to yanzu idan duniya ta gani me zaka ce da masoyanka? Aminu Sharif Momo bai ce ko ofan ba, ya buɗe motarsa ya shiga ya ƙara gaba. So mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya kiyaye. Wannan ɗan kaɗan kenan daga irin abin da ya auku da Aminu Sharif Momo ɗin da kuma waɗanda suke sun kasance masu kunna wuta da kuma masu kashe wuta. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu gami da bayyana ra'ayoyinku da yi mana comment da liking. Muna jin daɗi in kuka kasance masu yi mana haka a koda yaushe wajen ganin cewa ma mun ƙara ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen kawo muku shirye-shiryen namu ba tare da ɓata lokaci ba. AMD TV Hausa ta masu sauraron mu ce na yau da kullum.